بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم
اللهم صل على محمد
وآل محمد وأجل فرجهم وأهلك على وأيد ومن خمن يقرن ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To satin da ya wuce mun ɗauko batu akan haƙiƙatar tauba, kuma ina ga sai da muka kai shi ƙarshe ko? Yawwa, yanzu za mu tashi wujubut taubati wa fadliha, wajabcin mutum ya tuba in ya san yayi katobara bisa sharuɗan nan guda uku: ilimi da hali da kuma abin da ya shafi ɗaukan mataki. To wujubut taubati ɗin nan wa fadliha, wajabcin tuba da kuma falala ta in mutum yayi laifi ya tuba ɗin. Falala ce mai girman gaske, mai falala ne in ya tuba, in yayi laifi yake tuba. Yace inna wujubat taubati zahirun bil akhbari, wajabcin tuba zahiri ne, ya zo a cikin hadisai, al akhbar a nan wal ayat, ya zo a cikin hadisai da ayoyi. Amma inda an ce fil akhbar zai zama tadriba, in ba a ce mana ayat ba ya zama labaran duniya kamar hikayoyi. Amma aka ce bil akhbari wal ayat ana nufin hadisai da kuma abin da ya shafi ayoyi. Ina za mu samu? Yace raji'id durrul manthur na sunna ne, ka je kai muraja'a a cikin tafsirin durrul manthur juz'i na 5 shafi na 44, da kafi juz'i na 2 shafi na 431, babun da yake magana akan at-tauba shine. Sai ya ce ai kun ga nan ko? Yawa mun sako. Wal ayat shine da ayoyi, ka kaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah madaukakin sarki in kana neman aya din, wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai. Shi ma ya ce mana suratul nuri aya ta 31 ko suratul nuri. To shine ya ce ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, gaba ɗaya, taubatan nasuha. Duk abin da ka san cewa wannan abin Allah bai so kana yi, to ba shi gaba ɗaya ka yanke, ka gani. Sai kuma Allah ya kuma faɗa a aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba na ɗan ba ƙara. Ya gani ko? A fakarij inni laka minan nasihina, can da nace nasiha, to kaga ga nan gun abin da ake taɗi nan, ka tuba ka fita daga abu ba alhakin mutum a kanka. Ko ita nasiha ma kaga ai shine mutum yayi wani abu ka san mafita a abun, to yana da haƙƙi ka bashi batun cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Dole dai haƙuri bai da daɗi, amma dai wannan abun da ya faru kayi haƙuri shine mafi alheri. To ka masa nasiha, shi kuma in ya bi ya haƙura daga fusatar da yayi, to shi ma yayi wa kansa nasiha, ya zaɓi abin da ya fi alheri maimakon ya je ya shiga cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki. Wa hadha al'amr, ya ce wannan al'amari wadihun, a fili yake, bi nurul basira, da ido na basira, fili yake da haske na ganewa, inda manin futihat basiratuhu wa sharraha Allah, to manin fatahat basiratuhu, ga wanda basirarsa take buɗe, wa sharaha Allahu bi nuril imani sadarahu, kuma Allah ya buɗa ya haskaka ƙirjinsa da hasken imani. To wannan batu da muke faɗa a fili yake, a gani ko? Wannan batu da muke faɗa ya ce mana a fili yake, hatta iqtadara ala an yasa'a bi nurihi, wanda hasken da har ya kai yana da damar yawo da shi, da an gan shi za a ga hasken wannan wanda ibadullahi salihina suke gani a zahiran su gane mutum mumini, wanda in wani in bai da shi yanda ka san sigina ne na mota ba a kunna ba, da wadda ta kunna, kaga ai wanda ya gani zai ga ta kunna. To wani kuma ya duba ya haska ta dama, dama zai, wani kuma ta yamma ya kunna, yamma zai, an lura, wani kuma full ya kunna hasken imaninsa, wani kuma zai zo dindin babu. Ibadillahi salihina duk sun sani, in sun tashi za su yi magana da bayan Allah da suka zo ɗin nan kala kala, da mai hasken imani ya sa bihi ɗin nan, da wanda bai da shi kwata kwata. To sai ya zaman tana cewa ya yi bayani daidai da wannan. In mutum yana da kyau ya ƙara da wanka kaza kaza kaza, shi muminin ya sani da ake magana a kansa, wanda kuma kwata kwata bai ba, a ce wanda kuma ya sake bai shirya ba, to ya kamata ya shashi. Allah yana maraba da Da mutumin da ya zamanta na cewa ya yi zunubi. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To sai ya zamanta na cewa kowa an yi magana da shi daidai da shi. To yake cewa idan ya sami iqtidari ala an ya sa'a bi nuri, yana da dama, to Allah ka ba mu daman yawo da wulayan mu duk inda muke, shikenan shine imanin. Ka gani ko? Allazi baina yadayhi, wanda yake gaba gare shi, fi zulumatil jahli, a cikin duhun jahilci, yana tafa da wulayarsa, yana tafa da haskensa na imani. A daidai yanzu kamar zamanin Najeriya nan ko, ai wanda ya tsira da imaninsa ai shine ya ci riba. Duk wanda ba gwagwarmayar addini yake ba, ai ya gama yawo. To wilaya da yawa kuma ta shiga ta yi layar zana. Da yawa wilaya ta yi masa layar zana. Da yawa mutane suna tafiya, ya sa'a nuruhum baina azharihim, hasken su yana baya, su kuma suna tafiya. To sun aje addinin su, sun kama baganniyan neman mafita a duniya ta wani abu na daban. Saboda haka ya sa'a nuruhum ba baina aidihim ba ne, yan gwagwarmaya su ne suke tafiya nuruhum baina aidihim. Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwa shine abin aunawa dangane da abin da ya shafi ita al'umma da take nufin kanta da alheri. To wanda yake da daman yawo da imaninsa kamar yan gwagwarmaya kenan, baya shayin uban kowa. Kowa ya ganka ya san baka tare da azzalumai, ba su tare da kai. Don haka ne ma duk abin da ya faru kowa zai taron sa ya gama lafiya. Amma ku da kun fito da azzalumai sun san ba ku ba su ba su ba ku, sai su ce su ba wallahi a'a, sun san in kuka girma fa kowa ya iya wannan abun fa za ku raba su da kaza kaza ɗinsu. Saboda haka wallahi ba su yadda ba, bari su rinka ɗan bubbugewa ko a ji tsoro. Sai su rinka bubbugewa kuma ga jama'a suna ƙara fitowa, ce a yawwa. To kaga sunnar Allah kenan. To Allah ka tabbatar da mu alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Alladhi bayna yadayhi, wanda haskensa yake gaba gare shi, ma'ana addinin mu muka sa a gaba. Fi zulmatil jahli, a duhun jahilci, kamar a rayuwar dimokuraɗiyyancin Najeriya wanda ba a san mafita ba. Amma mu fa kaga muna tafe da nurna baina aidina. Ka gani ko? Sai ke cewa mustagniyan an qa'idin yaquduhu fi kulli khutwa. Yanzu bai buƙatar wani ƙa'id da zai jagorance shi a dukkanin khutwa ɗinsa. Saboda me? Yana taƙalidi da ƙa'id ɗin nasa, kuma ya san me ƙa'id ɗin ya ce. Bai buƙatar yanzu sai wani ya ce yi nan, yi can. Yana da bayani na jagoransa, yana riƙe da shi yanda ya ce mu rayu, haka yake rayuwa. Ka gani ko? Bai buƙatar wani ya kawo masa wata magana ta daban in an zo batu. Yanzu misali aka ce siyasa ta taho, sai wani mutum ya zo ya ce ma ba kakka je kai zaɓe.
Da ba za a saboda za a zaɓi malam.
Aha, jagora ya riga ya gaya mana ko? To shikenan, lahiya lau, kai kana tafa da hasken ka, wanda kuma bai da haske fa sai je tafi lalume cikin duhu. Duk wani lalume ne a duhu nan, ya za su zaɓo mutumin da zai musu? A ranar an zaɓe su tsaf. Kamar na Kaduna dai daman cewa shi kawai su za su ci. Kuma hakan aka yi. A gani? Eh, to Obasanjo yake kuwa. Ya ce kawai su za su ci. To shi kenan, ba sanya kenan. Ba sanyi. To ya yi, to ba mu sani ba nan. Ko za a bari kowane gida su zaɓa ko kuma ya za a yi, Allah alamu. Lura? To shine. To sai ke ce mana a fasaliku, shi matafiyi a Allah, imma a'ma ko asalik matafiyi wanda ya shiga wata hanya, imma a'ma ko dai ya zama makaho, la yastagni anil qa'idi. Mai tafiya cikin Allah ɗayan biyu ne wanda zai suluki a Allah, ko makaho dindim bai wadatu ba da ƙa'id wanda zai ce masa kaza za ka yi, a bashi aurat in yana kafa 10, nafila raka'a 2 da dare, ya zo in ba mu Allah ya kalle shi ya fara nuna ya ja gaba, zai ce to yanzu raka'a 4 za ka rinƙa yi, salati kuma sai ka rinƙa ɗan 50 50. Ana nan ana nan, in ya kuma zuwa ya ga ai ya fara goge sai ya ƙara masa. To shine ƙa'id ya ƙuduhu, ka gani ko, wanda zai jagorance shi a wannan tafarki na suluki zuwa ga Allah. Kowa mataki mataki ne. Saboda haka 'yan ajin gaba in suka kawo a suluki a Allah, suka ɗebo karatun 'yan aji gaba aka yi wa na baya, ba abin da ya sa su sai ciwon kai, saboda ba su taɓa ganewa ba. A ibadar ba su kai su karɓi wannan saƙon ba, ba su kai ba, a gani ko. Saboda haka sai an yi ibadu ake tunƙara Allah Maɗaukakin sarki da irfani na Allah Maɗaukakin sarki.
To sai yake ce mana imma a amala ya gani anil qa'id, ko dai mai suluki ya zama makaho ne, dole sai an riƙe hannunsa fi kulli khutwa, a dukkanin taku ya khutuha wanda yake taka ta, amma zuwa ina? Zuwa ga Allah. To kaga khutwa isti'ara ce, ana nufin ga dukkanin komai namu na addini sai an riƙe hannunmu ana koya mana. Yanzu misali in aka ce mutum yau ya musulunta, idan ba musulmi ba ne ya musulunta, in ya shigo cikin musulmi kaga ana buƙata a haɗa shi da wani wanda zai rinka ce masa i kaza bar kaza. Haka nan kuma yanzu a harka gwagwarmaya, idan aka samu wani new camp, shi ba musulunta ya musulmi ne dama, amma gwagwarmaya tana da istilahat nata da take tafiya a kai, kaga in bai saba ba ya ka gani, shi ma dole a haɗa shi da ɗan uwa wanda yake ya san abin da ake ciki, ya san fari ya san baƙi, wanda zai ci gaba da lidin ɗinsa wajen nuna masa yadda ya kamata a yi. In mace ce a haɗa ta da ƴar uwarta mace wadda za ta rinƙa nuna mata, a gani ko? Idan kuma mutum yawwa, to shine ya mana maganan wanda yake salikin da bai wadatu ga barin ƙa'idi ba, dole a samu masa mai gwada masa yadda ya kamata. Wa imma basirun, ko kuma wanda yake da ido, yuhuda ila awwal tariqi, wanda yake an shiryar da shi zuwa hanyar farko, summa ya tadi huwa bi nafsihi ila akhirih, sannan kuma ya ci gaba, an ɗora shi a hanyar farko, an lura, an sa shi a hanya ta farko, shi a ƙashin kansa kuma sai yake ci gaba da neman a shiriya. Kun lura, kama akwai batun bara'a da wala'a ko? Idan mutum ya wa azalimai mahukunta bara'a, ya miƙa wala'arsa zuwa ga Annabi Muhammadu da mazuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to kaga nan ya buɗe hanya na farko. To yanzu aka gwada masa cewa to yanzu kamata yayi ka je a ci gaba da neman ilimi ga makarantu nan. Kaga farkon harkar nan za ga haka aka yi ko? Su sai da suka fara kiran nan suka ce to addini ba zai yi ba karatu ba, ƴan uwa a cika makarantu. To farko farkon gwagwarmayar nan haka aka rinƙa yi. Duk inda ake wata makaranta take to barazu sun fi yawa. Yanzu ba to kuma ya dace duk inda makaranta take namun ma ya ka gani, tamu ɗin ma yanzu ya ka gani, ga malamanmu ne sai fama suke da ciwon kai saboda ba wanda zai karɓi ilimi, sai fama suke da ciwon kai ba wanda suka zo su karɓi ilimi, ga ilimi kuma kamar yanzu ba, ko ba ku lura ba? Ku duba irin su Malam Yakubu, duba ka gani, dubi Sheikh Adamu Tsoho Jos alaihi rahmatullah, aka ƙarar da rayuwa ka cokaf gaba ɗaya, gaba ɗayanta a ilimantarwa, ka gani ko? To gashi nan sun tafi sun bar mu da aiki, abin da aka karanta ɗin yana nan jibge. To wannan kwanciya da bargon da sirdin da muka ya kamata gaskiya magana a miƙe, dole ne kuma miƙewa fa, sai dai in mutum ya fasa gwagwarmayar ne, sai da ilimi. Kuma kaga mu ba 'yan biye ba ne ko? Ko da yake na ga Malam Yakubu yayi wani tahaddi a challenge, an ce wani a abin nan dan gidan ɓarawon rodi. Malaman sunna fa aka ce ko yanzu ahli sunna sun yarda wannan malamin su ne kawai dan gambara wanda su kansu ai musaddidi ake so, malamin da zai magana musaddidi mai cewa ayi ayi, a bari a bari, ba musaddadi ba wanda kai da inda aka haɗe an ce dama ina son ganin ka. An lura hasadin sunna din da suka haɗu da masu hankali a cikin ce kai wallahi dama ina son ganin ka. Ana ƙoƙari a irin nasu, amma dai ana wauta. To kaji wawa shine zai magana a madadin malaman. Sai abin ya ban dariya, na ce kai gaskiya wallahi wannan mutane, wannan mutumin ya cuce su, ya kamata ma su yi min magana. Kai dan kuma ka kai ne zaka ce wa a madadin malaman sunna kana dan gambarar ka, eh, ba ladabi, babu ɗabi'u na ƙwarai, ba makarimul akhlaq, ga ka da mummunan tarihi, babanka ya mutu a sata, satan ma ta gwangwan ta rodi, da irin wannan kuɗin ya ci da uwarka ta haife ka, ya ci da ita da haram, ɗan haram irin ka, kai ne zaka fito ka bugi ƙirji ka ce wai ha ana, ai mara abun faɗa shine zai fito ya ce ha ana za, an lura? Amma zaka zo ka ce ha ana za, kana da abun zagi, a haba mala, ai ka zagi. Kuma ahli sunna ya kamata ku taka masa birki, ku ce masa a'a ba irin ku ba ne ba. In kuma kun yarda da kowane ɗan jabu ya zo ya zama ya wuce muku gaba, to shikenan daɗa. Amma dai har abada isfa mala a tarihinka isfa ne kai, ba ka yi magana da yawun musulunci ba.
Saboda abin kunyan da yake tattare da kai Musa Hasadu Sunna, ba ka da dama, sai dai in kai ƙoƙari yanzu ka tabbatar cewa ba haka kake ba, kai ba dan barawo ba ne, babanka ba shahidi ba ne na sata, an bubbuge shi ya mutu a banza, ya saci babura, ya saci rodi, ya balle wancan, an lura. To shi in zaka ce ba haka, kuma mutumin da yawa kansa hukunci da kansa, shi bai ce eh Iran ta kai hari, shi dan kaza ne ko? To yanzu Allah da annabi wanda yawa kansa hukunci da kansa, kuma ko ku yadda waye zo ya magana a madadin. Ana magana fa malamai fa, malamai ahli sunna musaddidai ba musaddadai ba. Kai ba sai an daidaita ka duk inda aka haɗa aka taro ya ce yawwa dama ina son ganin ka da Allah ka iya bakin ka. To kaji yanzu ya ɓanɓaro musu wai shine ma shugaban ahli sunna gaba ɗaya. To daɗa amma wannan sunna lallai in dai ta irin hasada sunna ce Allah wa daranta. Wai za su buɗe karatu akan aƙidojin Shi'a. Na ce to Allah sa aƙidar Shi'an za ku faɗa, da za su iya faɗa ɗin ai da sun yi adalci. To amma ba su iya faɗa ba ai, saboda sun sai a sai duk da maƙiyin mu ne yake talla. An lura yanzu mai kifi ne sai aka je na ce ga balangu. Idan balangun ne da gaskiyan an sauke ya ka gani mai son balangu. To amma in ya ce ga balangu, in ya sauke aka kuma kifi ne, kifin ma kila tarwaɗa. To abin da muke fata da hasadin sunna, Allah sa in dai shi a ce ya daga ya ce ga shi a jama'a, to da Allah ya magana shi a ta haƙiƙa, in bai santa ba kuma to ya zo ya santa yadda take, ba shi a programin ba, yadda take da musuluncin programin sai haka ma ita ma shi a suna tarihi nasu na ƙarshe. In dai shi a ce za ka yi talla, to yadda ka san mai balangu ne ya zuba mai kifi, in ya je ga balangu ne an ce to bari mu gani, in ya sauke an ga da gaske ne, ce kai ashe ko da gaske ne, wai daman kana sai da nama. To shine, to kaji yana magana akan cewa wai shine ya yi magana wai an ce a zagi Isra'ila, wai ya to na zage ta, to kai da uwarka in ta ce ta amince ma zaga, kan mu rasa magoya baya wallahi. Shi annan da sai a bi dan zaga mu, ai haka suke, har gwamnati ma a nan tana yin haka. In ta ga caji yayi malamai mai faɗan gaskiya ɗaya ne, sai a samar da wancan a ce masa gwardan sunna, wancan bardan sunna, wancan zakin sunna, wannan dokin sunna, wancan farfajiyar sunna, wancan gonar sunna, shi ma ya dinga sirnano maganganu kala kala, a ce kai ashe ne malaman mu suna faɗan gaskiya, to sa su aka yi. Amma a ce ku rinka ɗan zagin mu fa, saboda kaga Zakzakin nan duk sai ya ebe jama'a. Sai ku an ce shugaban ƙasa mu ba za mu ji tsoron ka ba, za mu yi adalci, za mu gaya ma gaskiya, al'umma suna cikin wahala. Ya ce yawwa to na ji daɗi, amma in kuka ƙyale Zakzaky ne kaɗai yake faɗa, sai a ce shi ne mai faɗa, duk sai a bihi, sai kun rinka ɗan zagin mu. An lura ya turo masa alat, sai ya je zindim ya ce kai to goma in ya zo ya zauna ya ce ƴan iska azzaluman mahukunta. Nan kuma yanzu ake to hasadi sunna ya dai ku yaudari wasu, amma Allah ba dai mu ba, kifi na ganin ka mai jar koma. Yawwa Isra'ila Allah ne ya san abin da ta turo masa, ka gani tsindim ya ji alat, ko ba zai zo alatti ba, yana yi magan ya gama alat ya zo. To Allah ya tsare mu ya tsare ku kuma in kuna da buƙatar shiriya. Yawwa to shine sai yake ce mana wa kaza, haka ne fi kulli khutwatin ko gado wa imma basirin ko yawwa ko kuma mai basira shine Yahuda wanda aka shiryar da shi ila awwalil tariq zuwa farkon tafarki, summa yahtadi huwa bi nafsihi ila akhirih, sannan kuma sai ya ci gaba da tafiya har zuwa ƙarshe shi a ƙashin kansa. Afa man yahdi ila alhaqi ahqqu an yuhda, an yahdi amma a man yahdi ila alhaqi ahqqu an yahdi amma la an yuhda amma la yahdi illa an yuhda. Ɗayan biyu na manta ayar, ku ɗan nan mana Haruna. Afa man yahdi ila alhaqi ahqqu an yuttaba amma la yahdi illa an yuhda. Yawa haka nake so ai. To kaga na jin arramomi. Afa man yahdi ila alhaqi ahqqu an yuttaba amma la yahdi aw amma la yahdi illa an yuhda. Wanda yake shiryawa ya kamata abu, ko kuma wanda bai shiryawa sai dai shi a shiryar da shi. Haka aya take nufi. To jama'a wa ya kamata a bi? To ai kamata yayi su masu shiryarwa daga cikin ƙungiyar Ahlus sunna din su ya kamata su fito su yi batu, ba kai musaddad ba, musaddidai ake so masu shiryawa. A gani ko? To shine. To saboda haka bari mu tafi wancan. Sai yake ce mana wa kadhalika, haka nan lamarin yake kuma wa kadhalika nas, mutane fi tariqid dini, a tafarkin addini, yanqasimuna ila qasid, sun rabautu gida zuwa akwai qasir takaitacce wanda ya takaita, La yaqdiru ala mujawazati taqalidi, wanda shi ba zai bai da ikon tsallake abin da ya shafi taqalidi, fi qutwati, fi qutsuhi, fi qutsawihi, a takunsa, shine qasir kamar ni. An lura, wanda bai da karatu, ba mujtahidi ba, bai ma kama hanyar karatu ba da zai a ce masa yayi karatu. To yanzu dole ne ya kasance muƙallidi ne shi, ma'ana yana taƙalidi. Wani ya zama masa muƙalladi, ma'ana marja'in da zai maƙalewa, ya ji fatoyinsa, ya ɗoru akan koyarwarsa. In zai magana yayi magana. Yanzu ba ga littafi muka buɗe ba muke karanta, in tafsiri ne gashi nan za mu karanta tafsirin da wani bawan Allah yi. Amma yaushe za ka ga mutum ya zama kamar Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, in yana tafsiri yana sa Qur'ani wani littafi a gaba? Kaga ba to kaga wannan shine mufassir, nasa yake yi, ba tafsirin wani ba. Ka gani, duk da bai rubuta ba, amma duk za a iya bi a rubuta, nasa yake bi. Ka gani ko? Illa iyaka in ya gana ma ya kawo saɓanin ra'ayi na malamai da sauransu, ya ce kaza wani ya ce kaza nan kaza, wasu malamai sun ce kaza, wasu sun ce kaza, amma mu kaza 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 wa qultu kenan. To mutum ya isa. Amma mu da dai mu duba littafin wani mu ce gashi, to muƙalladi kenan. To yanzu gashi nan wannan littafin ma kaga takalidi ne, ai wani ne ya rubuta muke karanta, ba mu muka rubuta ba, ba wani ƙoƙari da muka yi akai. An lura, wani ne ya rubuta kayan da muke karantawa. To shine yake ce mana haka nan mutane suke a al'amarin rayuwar duniya, la yastagni min abin da ya shafi, daga ciki akwai ƙasiru, irin kamar ni kenan wanda bai da karatu, la yaqdiru ala mujawazati taqalidi, bai da ikon tsallake taqalidi, dole ne zai yi koyi ne fi qutawihi, a dukkanin takukukansa da dai. Fa yahtaju ila an yasma'a fi kulli khutwa, yana da buƙata ya ji a dukkanin taku, ya ji me? Nassan min kitabillahi, ya ji nassi daga littafin Allah, au sunnati rasulullah, ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana da wannan buƙatar. Amma malamin da ya kai shi ba sai wani ya ce masa kaza kaza ne, kaza kaza ne, hukuncin kaza kaza ne ba. Amma muku dole sai mun bi mun karanta. To kun ji kasan farko an fara da mu ko? Yawwa. Wa rubama abin nan ya uzuhu zalika, da yawa wannan abun yakan yi wa mutum wahala, fa ya tahayyar, sai mutum din ya ruɗe. Ka gani ko? Abin nan menene fasira hadha, sai ya zamo wannan wa in tsala umruhu, ko da rayuwarsa ta tsawaita, wa azuma jidduhu, ƙoƙarinsa, kun lura, wa azuma jidduhu, ƙoƙarinsa ya yawaita, ya ce to zai zama dai muktasarun, takaitacce ne, wa qutahu qasirin qasiratun, takunsa kuma takaitacce ne, ma'ana bai buɗe ƙafa yayi nasa na daban, sai dai ya ɗora akan takun wani. Sai inda wani ya ɗage ƙafa ya ɗora. To mu mun yadda ma a haka ma mu da mun ba ma yanda za a yi mu zama malamai. To mun yadda Allah ya ban mu duk inda malam Zakzaky ya ɗaga ƙafa sai mu rinka ɗora ta mu akai. Duk inda almajiran malam Zakzaky sai ya ɗaga ƙafa, su Malam Yakubu, su malam Turi, Allah ya gaggauta dirka ke Isra'ila, abun mu ya fito. To wannan sai mu inda zai ɗaga ƙafa sai mu taka ƙafa, sai mu sa ƙafan mu ma mu taka akai. Kun lura? To wannan shine. To wanda ya zai kasance irin wannan kenan a rayuwa, ya zamo abin nan muna yin koyi ne, in sun ɗaga ƙafa mu sa ƙafan mu. Sai yake ce mana abin nan a wa ila sa'idu, haka yake? Na'am.
Haka ne malam.
Ya zuwa mai arziki, ƴan aljanna an ce min, mutanen lahira an ce minhum shaqiyyun wa sa'idun. To sa'idun din shine mai babban rabo, ya ce sharraha Allahu abin da ya shafi sadarhu. Mai arziki shine wanda Allah madaukakin sarki ya haskaka kirjinsa lil islam da musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, yana tafa kuma bisa haske daga ubangijinsa. Yake cewa ya tanabbaha bi adana isharatin, yana farkawa da ƴan ƙanƙanin ishara. Ba na ce al isharatu ya kafi al'aqil ba, nuni tana wadatar da mai hankali da an ce in kaza. Za ga duk mafi bayanan su sai hafizahullah ai ishara ne da irshadi, ba wai umarni suke ba da ba. Mai hankali shi kuma sai ya ɗauke shi a matsayin umarni. To kuma dama haka malaman tarbiyya suke, ba wai za su ce musu ku tashi ku yi kaza, ayi kaza, a'a, suna cewa ne ya kamata a yi kaza.
Ya kamata a yi kaza. An lura? Yake cewa bi adana isharatin lisuluki tariqil abin nan menene? Ma'usa. Kankanuwan ishara take wadatar da mai hankali ya shiga tafarki, ya shiga ɗariƙi wanda yake ma'usa, mai sarƙaƙiya. Ya yi masa isharar da zai san yadda zai ya jare wannan sarƙaƙiyar, ko maghusa, maghusa mai rintsi, duk da da aka ce. Wa qata'a uqubatin menene? Muta'abatin. Kuma wa qata'u uqubatin, da kuma keta a uqubobi wanda yake muta'abatin mai wahala. Keta akwai uquba, ai wani abu ne in kai wani abu ne, ai abin da ya biyo baya in ka ji wahala, ko baka lura ba. To in mutum ya imani da Allah da manzon Allah, ba a mana bisharin cewa za mu sha wahala ba. A ima suke cewa ɗin nan in kuka ce kun yi imani da al'amarin wilayata amirul mu'minin awwalan, ya ce wala tugharbalunna gharbalatan wala tubalbalunna balbalatan, ko? To wannan shine abin da ake taɗi akai. To idan mutum ya ja kansa wannan, sai ya shirin qata'u uqubatun muta'aba, keta wannan uqubobi na jarabawa wanda take mai wahala. Allah ya ba mu damar cinyewa. Fa yashriqu fi qalbihi, fa yashraqu fi qalbihi nurul qur'ani, hasken qur'ani, ko fa yashriqu fi qalbihi nurul qur'ani, hasken qur'ani ya haska a zuciyarsa, wa nurul imani, da haske na imani, wa huwa li shiddati nuri batinihi, saboda tsananin hasken baɗininsa. Yace yaktafi bi adana bayanin, saboda hasken baɗininsa yasa da an yi ɗan sauƙaƙƙen bayani ba sai an tsawaita ba, shikenan sai ya gane abin da ake nufi. To me kyakkyawan niyya kenan jama'a. Amma duk wanda zaka an tsawaita, an yi bayani, an yi can an gama, ya ce to ai kaza kaza, to wannan sai dai ya ɗan rigima ne. An lura, ɗan rigima ne. Amma mai hasken imani a zuciyarsa, Qur'ani ya haska shi, ibada ta haska shi, to ɗan ƙanƙanin bayani ya wadatar da shi sai ya gane abin da ake nufi. Wa ka'annahu yakadu zi menene yakadu zaituhu yadhi'u, kai ka hasken nasa mumini, yakadu zaituhu yudhi'u walau lam tamsasuhu narun, kamar hasken sa ya fito fili ko da ba a kunna da wuta ba. Kullu da wannan abin, to wannan sai bayan Allah ne. Su ne in sun ga mutum a kirjinsa za su gani kamar wannan kwan. Yanzu makaho in an kunna kwai zai gane yana da haske ma? Ai ba zai gane ma ba, bai ma san an kunna ba. Ba ana cewa ba duk dare duk ɗaya, makaho yayi dare da rana da rashin ta duk ɗaya ne a wajensa. To kaga wannan shi rashin lafiya ce. Amma akwai makaho ba na imani wanda shi diɗɗim yake. Wannan bayan Allah masu ido, akwai wanda da sun gan shi za su ga ai kwansa duk a kunne yake, kirjinsa. Ma'ana gare suke ganin mutum ba. Yanayin ganin kwai a kunne, bayan Allah in gaje gaban su ba haka fa suke ganin ka ba. Ba ana sa mana wani abu ana kaman tamthiliya ta a'imma ko annabawa, sai a sa ana abu ya kansa ya zama haske, ko baka lura ba? To zahiran wa baɗinan su haka suke. Wannan ka an yi ne ai dan kada mutum ya ba ka ga masu ba haske ka gani. To akwai bawan Allah da in ka je gaban sa, in dai kai cikakken mumini ne, to wannan din yake gani. Ko ba ku lura ba? Ba waccan ta programin ba wuta. A'a, akwai bawan Allah da ya nuna Allah da ya ganka hakan yake gani. Akwai wanda kuma za ka zo ba yabo ba fallasa, ba haske ba wari ba duhu, ga kanan dai ka zo a mutum ɗinka. Akwai wanda kuma da ya zo za ka gan shi kaman ya wannan abun ma ba toyi ko menene tunku. An lura? Turuƙuƙuƙu ya ce to Allahu akbar, wannan kuma haka aka zo mana. Wani lura wata rana Malam Turi ya taɓa zuwa da wani mutum Kano, ai Zaria wajen Daura. Su sai yanzu na magana akan falalan Malam Turi, tsabar haƙurinsa. Sai ka gani Malam Turi saboda yawan tausansa, kun ga abin da ya zo mana da shi kuma. Ga abin nan ko yana ta abubuwa. Kun ga Malam Turi saboda tausansa, kun ga abin da ya zo mana da shi. Kun yarda da arfai suna ganin mutum a yanda yake? Kun ga abin da ya zo mana da shi kuma. To ai ku ga abin nan ana ta abubuwa ta yanda ta yiwu kuma. Saboda tausayi an ji kansa, an kamo shi, an daddago shi ya samu tsira. Sai kuma ya tsirara yake, me kuma ya tsira.
An lura? To Allah ka datar da mu alfarma annabi da iyalan tsarkaka. To sai yake ce mana abin nan, mun kusa, ina jin da na so mu gama wannan shafin amma ba zai gama ba ko mallam Haruna ga ra'ayi shi dan madaidaici ko wa ka'annahu yakadu zaituhu yadhi. A gani ko walau lam tamsasu nar, ko da wuta bata taba shi ba, shi bawan Allah za ka gani hasken sa yana nema ya fito fili. Shi mai faɗar yana gani ya fito fili, amma su sauran mutane ba sani ba. Kai kuma mumini in kana mu'amala da shi, kai kuma zanda ce, ko in ce bluetooth ɗinka ne, da kun haɗu za ka ji ya kama ɗan uwanka mumini kenan. Amma wani za ka ga kana mu'amala da shi amma kai kai ya shiga ranka, zuciyarsa ta karɓe shi, sai ka ji ta ƙi karɓa. To bluetooth ɗin ya ƙi kamawa ko zanda. An lura? To su kuma mumine zan dawo kan ne in ce su kuma mumine da zanda suke, zanda ta gaibubiya. Da kun haɗu da mutum sai ka ji kawai jini ya haɗa, ce ah kaga wani kamar an daɗe. To hakan dake al arwahu junudun mujannada. To shine fa idza abin nan walau lam na'am fa idza massathu naru, idan wuta ta shafe shi, fa huwa nurun, sai ya haske ala nurin, haske kan haske. An lura? Idan haske ta haska shi, in wuta ta haska zai ƙara haske kan haske. In ya zo gun da ba wuta kuma shi dama haske ne, bai buƙatar hasken wuta. In ya haɗu da malami ya ƙara masa wani batu, to in ba ku gane wutar ba. An lura? In ya haɗu da wani bawan Allah ya ƙara, aka ƙara mu'amalantuwa, sai ya ƙara caji. Yawwa, sai ya ƙara samun caji. Daman can da cajinsa, sai ya zo shi sola ne dama, sai zai haɗu kuma ya ƙara iban caji na musamman daga abin da ya shafi tushen hasken. Da yake cewa ya hadillahu linurihi man yasha. Allah maɗaukakin sarki yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa nurinsa. Ko kai in ka so yanzu sai Allah ya gwada maka wannan. Kun lura da wannan? Ka san ana zalunta Allah sai a ce Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. A'a, kai in kana so Allah ya ce shirye yake. Ko yanzu in kana so in ka shirya to ya hadillahu linurihi man yasha'u. Allah yana shiryar da bawa zuwa ga wannan hasken nasa duk wanda ya ga dama. In kana so in ka ga mutane ka ga haske, in mumine ne, in sai a hankali ne kaga sai a hankali. Allah ya ce shirye yake, ku kulla mu'amala sai mai da kai haka. La ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu. Shirye yake ko yaushe, shi ya daɗe da shiryawa. Ka gani ko? Mu kuma sai mun gama shirye ta mu sannan. To shine, to sai ke ce mana a wa matsal hadha al-insan, misalin irin wannan mutumin, la yahtaji ila nassin manqulin, bai buƙatar nassi wanda aka ciro fi kulli waqi'a, a kowace waqi'a bai buƙata. Ya sakankance da bayan Allah da yake wa biyayya 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. In ya ji batu na alkhairi bai buƙatan a ce sai an kawo masa nassi cikakke. Yanzu misali kwamfuyuta da ake amfani da ita, aka ce akwai kalmar da in ka rubuta za ta rubuta ma ita ja. In ka ganta ja me take fasarawa? Ba ta a cikinta. Ko akwai antivirus, kaga ba da za a yi wani abu na sharri ya zo ya shige shi. In ga ya karɓa abu dama alheri ne. To muminin da ya cika wannan hasken ya shige shi, to yana da antivirus. Da ya ji alheri ya sani, ya ga sharri ya sani. Wannan irin zuciyar ce kuma ake mana shaida cewa abin nan da ma yuribika ila ma la yuribika. To wannan fa magana ba da mumini fa ake ba. Kada wani mutum kawai gabo ya zo yana shayi akan abin da ya shafi mazhabin Ahlul Bait ce kai ni wallahi ina shakkun shi annan ba kaza kaza. To ai da ba daga ake da ma yuribika ba da sai mutum ya nuna Allah ai. Sai a ce masa to duk abin da bulutun ɗinsa ya ƙi kamawa to ya kiyaye kansa da wannan abun. Yayi mu'amala da wanda bluetooth ɗinsa ya kama shi, kuma wancan sai a bar shi a feshan, a yi mu'amala da shi ta abin da ya shafi shefan feshan. Sai abin da ya shafi kuma akwai wani kalmar hadisin shi ma ya ƙi ya zo dai, amma dai bari in faɗa mana ƙarshe za ku iya tunuwa tunda duk ƴan uwana ne ɗalibai. Manzala yana kawo batun cewa zunubi shine kullama haka.
Da ma yuraka.
Da ma yuribika ne wancan ai ila ma la yuribika ko?
Insha Allah.
Yawwa, to wancan yana mana batu ne ake cewa abin alheri shine abin da ka samu nutsuwa da shi. Zunubi kuma shine ma haka fi nafsika, abin da ya so sai ya ki zama a ranka. Amma wai da ni ake da kai ake ana magana da irin wannan muminan ne. In kai ka san ka ce ka kai la lau ka kai sharadin da zaka ce in ka ji abu bai ma ba a rai, ka san to daman ba na Allah ba ne. In kai na Allah ne, Yanzu ana cewa sai da Zahra salamun alaiha ridallah fi rida Fadima, ba wai ita ce take jin abin da yake in na Allah ne ya shiga daga ji, in ta ji ya kwanta mata a rai na Allah ne ba. A'a, yanzu shi Allah ne in ta so to yana so. Wannan baiwar Allah, ku duba jama'a. To yanzu kai ne ake ƙoƙari kai kuma ka zama in ka cika sharaɗi wanda har in ka ji abu ya ma damu baka buƙatar hadisi ko aya cewa wannan abun ba kyau, sai ka bashi. In ka ji ka karɓe, baka buƙatar hadisi ko aya kan cewa wannan abun daga Allah ne, tunda ka ji zuciyarka ta karɓa, ka yarda na Allah ne. To amma sharaɗi, yaya aka yi ka zama hakan? Ka zama hakan da zaka yi wa kanka wannan hukuncin ko baka zama ba? In baka zama ba, to shine za a tuna mu sai mun je mun sami malamai. Kuma kallahu wallahi kaza ne ya bullo, kuma gashi dai ni dai abin da ya ki kwanta mun a rai. To malam tun ne ya ce to in haka ne kawai abun an lura, in kuma da gyara ga za a gyara, ya ce to a je a yi addu'a, in alheri ne Allah ya tabbatar, in kuma sharri ne Allah ya cire ma shi daga ranka. An lura, kaga an samu likita kenan. Amma kai in kai ne a ƙashin kanka kace za ka yi hukunci, sai ka rasa ya za ka yi. To wannan shine batu da ake mana na ƙa'idoji na tarbiyya. Wujubu tawbati wa fadlihi, inna wujuba tawbati, ya ce mana zahirin bil akhbari, wajibcin tuba zahiri ne a cikin hadisai wal ayati da ayoyi, ka kauli ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, nayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai. Yace mana tubu ila Allah tawbatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuban dan ban ƙara. Yanzu wani abin da muka faɗa inda muka gaza mun sani, to sai mu dage mu daina kuma mu koma ga Allah madaukakin sarki ka cokaf. Wa hadha al-amru wadihun bi nuril basirati, wannan abu a fili yake amma fa ga mai kallo da idan basira, inda mannin fatahat basiratuhu, ga wanda basirarsa ta buɗe a Allah, wa sharra Allah bi nuril imani sadaruhu, wanda Allah ya buɗe kirjinsa da abin da ya shafi hasken imani, sadarahu kenan, hatta dira ala an yasa'a bi nurihi, har ya zama an sake shi yana iya tafiya, an ba shi yancin yawo ko ina da hasken nasa. A gani ko an masa caji, yana dama kuma ya tafi da sola, an sa masa sola. A gani ko allazi baina yadayhi, wanda yake tattare da shi, fi zulumatil jahali, a cikin duhun jahilci, kamar rayuwar Najeriya da sauransu da mun yi misali. Mustaganiyan kuma an ƙa'idin, ya wadata ga barin ƙa'id ya ƙuduhu, wanda zai jagorance, fi kulli khutwatin, a kowane taku nasa, bai buƙatar sai ya tuntuɓi wani mujtahidi ya ji me ya ce akan wannan abin, saboda ya sani. Yace fasaliku imma a ama, shi fa mai suluki zuwa ga Allah ko dai ya kasance makahu, la yastagani anil qa'id, wanda dole ne sai ya samu wanda zai jagorance, fi kulli khutwatin, a kowace taku bi ya katsuha, wanda zai taka ta zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa imma basirin, ko kuma wayayye, yuhuda, wanda aka shiryar da shi, ila awwal tariqi, zuwa tafarkin farko, summa ya hadi ya hatadi bin huwa bi nafsi, sannan ya ci gaba da shiri da bi a ƙashin kansa, ila akhirihi, har ya zuwa ƙarshen sa. Wa kadhalika nasu, haka mutane suke, fi tariqid dini, a tafarkin addini. Addini ce ɗazu ko duniya na ce? To da dai yawa, to mutane a tafarkin addini haka nan suka kasance. Yace yanqasimuna ila, sun rabu zuwa kasir, akwai kasir kamar irin Uzairu Badamasi, mara ilimi, wanda yake dole ne sai ya yi takalidi da malamai. Yace mana la yaqtadiru, bai da iko, ala mujawazati taqalidi, ya ce ya daina taqalidi, fi qutawihi, a dukkanin rayuwarsa ta duniya. Uzairu Badamasi kasir ne, bai da dama ya ce ba zai taqalidi da kowa ba. An lura? To shine wanda ku ya san shi marja'i ne, yana fidda fatawa, yawwa, to la halau, shi yanzu ba kasir ba ne ba. An lura? Amma mu nan ni ne na san ni kasir ne, yawwa. To shine, to sai ke ce mana abin nan wa rubba, yawwa, fa ya hataji ila an yasma, yana buƙatar ya saurara, fi kulli khutwatin, a kowane taku nasa, ya saurari me? Nassan min kitabillah, ya samu nassi daga littafin Allah madaukakin sarki, au sunnatu rasulillah, ko kuma sunna ta rasulihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rubama ya'uzuhu dhalika, da yawa wannan abin yake masa wahala na izza ne ya ga mana dan ƙari. Kun lura? Walillahi al'izzatu. To yana wani da yawa wanda wannan abin yake rikitar da wani, a fayata hayar sai ya ruɗe. Da yawa wanda shi bai kai din ba kuma ya ruɗe ya rikice. Ka gani ko? Yace ba abin nan fasayara hada, ko kuma fasiyar hada, tafiye-tafiyen wannan ko kai komo ɗin wannan, wa in ɗala umruhu, ko da rayuwarsa ta tsawaita, ko tsoho ne ya tsufa tukub, wa azuma jidduhu, Kuma ƙoƙarinsa ya yawaita. Yace muhtasirin, duk da dai haka shi takaitacce ne, wa khutahu kuma qasiratun, sannan tafiye-tafiyensa din, siyar din shine khutahu, shi ma qasiratun takaitacciya ce, ma'ana ba a sake shi an ba shi yancin da ya tafi abin da ya ga dama ba. An lura wa ila sa'idi, ya zuwa ga Sa'id, sharaha Allahu sadrahu, wanda Allah ya haskaka kirjinsa lil islam da musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, wanda yake kan haske daga ubangijinsa, yana tafe bisa haske tafarkin ubangijinsa kenan. Yace ya tanabbaha bi adana isharatin, wanda yake farkawa da ƙanƙanuwar ishara da an yi da ya gane, lisuluki tariqin ma'usa, na hanyar shiga tafarki mai sarƙaƙiya, wa qata uqubatin mutta'abatin, da kuma keta uqubobi masu wahala, amma sai ya rufe ido da an masa ɗan gwanance sai ya keta wannan fage, kan a ce me wannan, shi ya kai ga muradi, ya cimma gaya. Ka gani ko? To Allah ka tausaya mana. Yace fa yashriqu fi qalbihi nurul qur'ani, hasken qur'ani sai ya rinka haskaka a cikin zuciyarsa, wa nurul imani, da kuma hasken imani, wa huwa li shiddati nuri batinihi, shi wannan mutumin saboda tsananin hasken batininsa, ya kifi bi adana bayanin, dan kankanan bayani yake wadatar da shi, da an masa ɗaya shikenan. Wata rana Imam alaihi salamu alaihi ne ya ce manzon Allah ya masa raɗa a kunnen hagu, ya masa a kunnen dama. Aka ce me ya gaya ma? Ya ce ilimi 1000, kowanne yana da babi 1000. An lura, ilimi 1000, kowane ƙwaya ɗaya yana da babi 1000 a cikinsa, amma raɗa ɗaya aka tura masa shi ta zanda a kunnensa na dama da na hagu. To kaga ire-iren waɗannan kenan, ɗan ƙanƙanin bayani ya wadatar, shi sai ya yi taudihi a ƙashin kansa. Yake ce mana ya kadu abin nan zaituhu yudi, hasken sannan ya yi kaman ya fito fili, walau lam tamsasu naru, ko da wuta ba ta shafe shi ba, fa idza massarhu naru, idan wuta ta taba shi, fa huwa nurun ala nurun, ya zama haske kan haske kenan. Shi a kansa ya kusa ya fara fidda fatawa, duk da ba a bashi, bai sami izini daga muraji'ai ko marji'in taqlidi ba. An lura, amma duk sanda marji'in taqlidi ya taɓe shi a fagen ilimi sai ya ji shi haske ya ƙaru kan hasken da yake ciki. An lura, amma ba a sake shi cewa zai iya rubuta risala ya zama fitar da hukunci sala sala ana koyi da shi ba. To shine, to haka a fagen tarbiyya ma irin wannan yake. Huwa nurun ala nurin ala nurin, haske ne bisa haske. Yahdillahu li nurihi man yasha'u, kuma Allah yana shiryar da bawan wanda ya so ya zuwa haskensa. Waye ya so? Allah. Ku riƙe wannan ko? Duk wanda yake so Allah yana ɗora shi akan wannan hasken. Yawwa, ba wai Allah yana zaɓa wanda ya ga dama ba, a'a, kai ɗin nan da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To shikenan magana ta shigo. In kana so to Allah ta'ala zai mai da kai haka. To Allah ka mai da mu alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Wa matsalu hadha al-insan, misalin irin wannan mutumin da muke faɗa, ya ce la yahtaji ila nassin, bai buƙatar nassi manqulun wanda aka cira to fi kulli waqi'a, a kowace waqi'a zai warware ta a ƙashin kansa, bai buƙatar sai ka ya ce mana hadisi ko aya irinsa. Amma duk wanda zaka an yi bayanai, an yi bayanai dalla dalla, sai ya ce a bani hadisi ko aya, to yana da hadasi. Sai a hankali ƙazami ne. To daɗa nan za mu yi da zango, sai Allah ya kai mu kuma abin da ya shafi gobe. Ina tunanin ƙila su Bello area da Malam Usman Guri duk gobe ƙila su je ka kwana 3 kenan, tunda kaman ko da ke ban sani ba dai kaman Yawwa, kwanan keso yayi.
Malam Bello gobe ne kwana uku. Jiya kwana ɗaya jiya. Kwanan keso yayi.
To Malam Usman Guri ba mu sani ba. To in ma dai menene, ai dai Allah yana da gurin da zai saka ko? Yawwa, to insha Allah sai mu yi addu'o'i mu gobe na uku gaba ɗaya insha Allah. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajah. To Allah ya dace da mu al'umma annabi da iyalansa.